Sunana Alhaji Musa Adamu.
Ok, to za ka ɗan riƙe abin haka ne.
Ok.
Yawwa, sai kuma ka ɗan ɗaga murya.
Ok.
Yawwa, sunanka?
Sunana Alhaji Musa Adamu.
Alhaji Musa Adamu, daga ina?
Daga Kaduna.
Masha Allah, menene ƙorafinka?
Akwai wani bawan Allah da ya zo ya min magana in ba shi hayan motoci guda uku. Abokina ne, sunan shi Madu.
Sunan shi wane?
Madu ba?
Madu.
Sai ya ce min akwai ɗan uwan shi Yahaya yana mai lodin motocin shi a Kalaba. To lokacin kuma tafiya ta kama mu za mu tafi aikin hajji tare da shi. Sai na ce mai to babu damuwa. Dama ina neman kayan da motan za su ɗauko su dawo gida tunda za mu yi tafiya.
Wani irin motoci ne?
Tirela ne, tankuna ne guda uku.
Na'am.
Da suka tafi suka je Kalaba, sai aka ce to za a musu lodi zuwa Obajana. Suka ce za su biya ni miliyan 1.800 takwas. Amma za su bani mai lita 1,000, sai su bani sauran balas ɗina a cikin kuɗina kenan. Sai na ce to babu damuwa. Da aka yi lodi, lokacin da suka tafi ni na riga na yi tafiya mun bar gari, satin da za mu yi tafiya satin suka yi tafiya su ma. To da aka yi lodi sai direbobin na kira su, na ce dama na ce in sun yi lodi su gaya mun. Da na kira su sai suka ce mun sun yi lodi, na ce to su turo mun da wobilan da suka yi lodi. Da suka turo mun wobila sai na ga ba lambar motoci na ba ne aka yi lodin da shi. Bayan an yi lodi kenan. Sai na ce me ya faru, ba na ga ba lambar motocin ku ba ne kuma kun ce mun kun yi lodi. Da suka ce eh, da lambobin aka ba su.
Lodin me suka yi?
Lodin gas suka ɗauka. Za su zo Obajana. Sai na ce to ya na ga ba lambobi na ba ne a jiki? Sai ya ce eh, dama haka suke yi. In dai ba a yi program da lamban ka ba, ba zai yiwu a maka lodi ba. Kafin ka zo sun yi program da lambobinsu za su ɗaura maka shiga kai lodi. Sai na ce to babu damuwa. Ya ce mun sun ba su mai lita 1,000. Sai na kira shi abokina Madin kenan. Sai na ce me motocin nan sun yi lodi amma an ba su mai? Sai ya ce eh, haka ne. Sai aka tura mun da 500,000 biyar kowane mota. Aka ce in an sauke za a bani 500,000 biyar. To da suka kamo hanya sai da suka yi kamar sati 2 a hanya. Ba a kawo Kalaba ba, a kawo Obajana ba. Sai na ce me ya faru? Sai ya ce min wai ai kamfanin Dangote na Obajana suna checking, sun turo ma'aikata daga Lagos, wai ana yin checking. Sai na ce to checking din me ake yi? Wai ai ba damuwa, wannan ba matsala na ba ne wannan. Kawai in bari in sun gama checking za su kira su je su kai musu kayan su sauƙi. Sai na ce to ba komai. Aka ƙara sati ɗaya ba a wuce ba. Sai na ƙara kiransu na ce to in dai da wani damuwa da Allah ku juya kayan nan. Kaga ba zai yi ku zo ku ajiye min mota ba don wani biyan bukatan ku. Sai suka ce min in yi haƙuri za a je a soke kaya. Suka ƙara tafiya suka je bakin kamfani sai suka yi fakin. Da suka yi fakin sai direbobin suka kira ni suka ce min wai ana riƙe motoci a ciki. Duk wanda ya sauke kaya in dai ya musu short za su riƙe mai mota. In ka sauke lafiya lau ka ɗau motanka ka wuce. Sai na kira su na ce to kun ga direbobin nan sun ce min kun ba su mai a Kalaba, amma da suka yi lodi a ciki kuka ɗiba kuka ba su, kuma kun ce su je kamfani su sauke kayan nan. Suka ce min ai da suka ɗiba ma sun sa escort akan motoci, kowane mota akwai escort akan mota, wannan ba ruwa na ni. Na ce musu tunda akwai damuwa ku nemi kayan mutanen nan ku maida musu. Sai suka ce ai sun riga sun musu oleji daga can, an rubuta a wobil, in suka ƙara kayan kuma za a ce me yasa suka ƙara kaya. Na ƙara kiran mai da na ƙara gaya mishi, na ƙara kiran Yahaya na gaya mishi. Na ce to gaskiya ba zan shiga ba. Suna nan suna nan, shi ma Madu sai motocin suka yi lodi. To na wasu riga na shi lodi dama. Da suka zo daga baya su kuma sai na ce ba zan shiga ba sai sun fara shiga sun sauke kaya. Sai na Madu suka shiga sai suka sauke. Suka fito lafiya lau. Suka ƙara kira na suka ce kaga ba wani matsala, kawai ka bari a shiga a sauke. To ni nawa suna ɗaukar lita 50,000 50,000 ne. Su kuma sauran na Madu 45 biyar suka ɗauka. Sai suka ce in shiga ba damuwa kawai. Na ce to bari in sa mota ɗaya ta fara shiga. In ta fara shiga ta sauke ta fito sai in ƙara sa guda biyu su shiga. Da ɗayan ta shiga ta sauke sai aka ce ba lita 1,700 a kayan da ta sauke. Aka ce ta fakin a ciki. Ta yi fakin sati ɗaya sati biyu mota bata fito ba. Na kira su suka ce a'a, sai sauran sun shiga tukunna sai a haɗa lissafin abin da babu sai a biya kamfani sai motoci su fito. Na ce ba zan yadda ba.
Na ce Madu, tun da motanka sun fito, ka zo ko tankin nan mu raba biyu, ni in cire kaina ka jona kan motanka ka shiga ka sauke, tun da kai ka san mutumin nan, kai ka san yadda kuke yin aikin nan, ni gaskiya ban sani ba, ina tsoro. Ya ce mun babu damuwa. Sai wani ya kira ni a wajen, shi ma ya kawo kaya ne haka, shi ba daga ɓangaren Kalaba ya lodi ba. Sai ya ce min wane, e wurin nan ana rikici, duk motar da ta taɓa wa mutanen nan kaya, duk wanda ya ɗiban musu kaya sai sun riƙe mai mota a ciki. Kar ka sa kanka a cikin wannan rigiman, su juya kayansu. Sai na kira Yahaya, in ce Yahaya, ku nemi mota ku juya kayanku, kar ku zo ku sani a cikin damuwan da ban san da shi ba. Ya ce min babu damuwa, kar in damu kawai, ai motoci na suna hannunsu, ni ban da damuwa kawai, kar in damu kawai. Na ce shikenan. Aka ce motoci su shiga ciki, motoci suka shiga.
Guda nawa?
Guda ai ɗaya dama tana ciki, ita ta fara saukewa, biyu suna waje. Sai na ce su ma su shiga su sauke. To sai ina tunanin ko da ne faɗa da su yanzu na ce su juya kayan su, ɗayan motan da ke ciki wa zai fito min da ita? Kuma dole sai ne magana da su. Kuma shi mai kamfanin ana ce mishi Dan, dan.com, shi yana Lagos. Na ce su bani lamban shi in ƙara tabbatar mishi da mota na za ta shiga wannan gurin. Kuma ga matsalar da yake faruwa, ya sani da lalle mota na ta shiga, suna motoci na suna hannunku ko kuwa ku kaɗai kuke yin abinku? Na kira shi, ya ce duk abin da ake yana sani, kawai kar in damu, kawai ba wani damuwa, kawai in shiga. Motoci su shiga. To lokacin kuma duk muna Saudiya ne muke wannan wayan da shi. Wani lokaci wayan ba ta samuwa sosai, inda wani abun ma direbobin suna so su kira ni su gaya min ba sa samu na. Ni kuma da na ga kiran su, duk abin da nake sai na bari na je na nemi na yi magana da su tukunna in ji me yake faruwa. Motoci suka shiga kamfani suka sauke kaya. Suna sauke kaya aka ce ɗaya ta yi lita 2,000, ɗaya ba 3,000. Aka ce su fakin su ma a ciki. Na kira su na ce to yanzu ya ake ciki? Suka ce a kar in damu kawai, babu damuwa, ana nan ana magana, an kira ogan daga Lagos, yana nan zai yi magana da su kamfani, za a saki motoci. Muka cika wata ɗaya a wurin, aka kai wata 2, wata 3, har dai na dawo ma ni ma na zama ina gari. Sai daga baya sai ina ta jin labari mutane irin wanda suke aikin suna ta ce min ai in aka riƙe moto ba za a sike ta ba, in dai ka taba musu kaya suka shiga suka kama ka a ciki, to za su aje motan ka sai sun yi bincike tukunna. To muna nan dai aka samu wajen shekara ɗaya motoci suna gurin nan, duk wanda ya zo in yi laifi a kama shi, in baka taba musu kaya ba za ka sauke kayan kaya ka ja motan ka kai tafiyanka, amma kana taba musu kaya za su riƙe ka. Muna nan na kira mutumin nan, ya ce ai sun tafi kotu, ana nan ana magana a kotu, yanzu an ce za a biya damar motocin da zaman da suka yi a wurin. Na ce to me matsalan da ya sa aka riƙe mota na, wannan shot ɗin ne da aka yi ko wani abu ne daban? Ya ce shot ɗin ne da aka yi. Muna nan muna nan muna nan, kullum na kira shi sai ya ce min an ɗaga shari'a saurawa, an ce a ƙara wata 3. An yi wata 3 ya ƙara ce min an ƙara wata 2. A haka aka maka shekara 1 da rabi. Sai na kira Madu, na ce Madu ka nemi Yahaya ya je ya nemi mutumin nan a fito min da motoci na. Sai ya ce min babu damuwa, in dai Yahaya ne ba matsala bane, zai kira Yahaya ya zo. Na ce to ka kira shi ya zo. Ya ce in ya zo me za a yi? Na ce mu je mu samu a kai shi gun 'yan sanda a yi magana da shi, a kira ogan shi ya zo yi magana. Sai ya ce min babu damuwa wannan, kar in damu. Shiru shiru, shi ma muka ƙara wata 2 da shi kafin Yahaya ya zo. Da Yahaya ya zo aka je gurin 'yan ƙungiyar mu a nan union aka rubuta agreement, suka ce in ba su sati 2 za su kawo min motoci na. A ce babu damuwa. Sati 2 te ba magana. A je na samu wani mai gidana na gaya mishi, ya ce to in bari zai kira wani a kamfanin Dangote, zai yi magana da shi, wani abokin shi. Idan ya magana da shi ya ji meye asalin abin da yake faruwa a wajen. Idan ya ji abin da yake faruwa a wajen,
Za ka ɗan sauke, ya yi kusa da bakinka, ka ɗan sauke a hankali.
Idan ya ji abin da yake faruwa a wajen, in abin da shi
Ɗan ja shi ƙasa. A'a, mic ɗin ne za ka ɗan, ya yi cikin bakinka sosai, haka za ka ɗan.
Idan ya ji abin da yake faruwa, to zai ji inda taimakon da zai iya yi a kai, to shi zai yi. Shi
Shi wa kenan? Ba shi ta riƙe maka.
Idan ya ji abin da ke faruwa, shi wanda aka ce za a kira kenan, wani Alhaji Rabiu a can kamfanin Dangoten kenan. Ya ce idan ya ji abin da yake faruwa, idan da abin da zai iya yi a kai, to zai taimaka ya yi. Da aka kira shi sai ya ce to su labarin da ya zo musu a kamfanin nan, duk motar da ta shigo wannan gurin ba compartment ɗaya a cikinta.
Abin da yake gaya min kenan. Ya ce kuma ya duba su da duk majoratin motocin da ke wurin, ya ga kusan haka ne matsalan da yake faruwa da su. Na ce to ni nawa ba haka suka kawo kaya ba, akwai scaling da suka yi, akwai record a wajen, akwai komai da komai kafin su sauke kaya. A je a yi bincike. Sai ya ce min to in bari zai yi bincike ya gani, idan ya ga abin da na faɗan mashi haka ne, to zai ga abin da zai yi a kai. Da ya bincika ya bincika, ya ce to ya gani, amma short ɗin da motoci na suka yi, kuɗin dako na ba zai biya kuɗin wannan short ɗin ba. Sauran kuɗin ya za a yi da shi? Sai na ce to ni zan nema in ba da, in ya so daga baya zan je in nemi haƙƙina a gurin waɗanda suka sani a cikin wannan abin. Sai ya ce mun to ba damuwa, in bari zai turo min lamban wani ana kiran shi Victor, in je Lagos in same shi. Na tafi Lagos na same shi. Ko da na je sai da ne kwana 10 kafin na samu na gan shi.
Shi Victor.
Shi Victor ɗin, saboda shi Alhaji Rabi ina kiran shi a waya ba ko da yaushe yake daga waya ba shi, saboda ayyuka da sauransu. Ina mai text yana mai da fala da sauransu dai. Da na samu na je, shi Victor ɗin sai ya ce min to in tura mai ta mail bayan na je Lagos kenan. Da na tura mai ta mail sai ya ce ya tura ma da accountant ɗin su, tunda ko da kuɗi ne za a biya ma na ɗin da aka yi dai, accountant ɗin za a tura ma. Can ya ce min ba a yi reply ba sai da aka ara wurin sati ɗaya. Na dai cika kwana 10 daidai a Lagos dai. Sai Alhaji Rabi na ƙara mai text, na ce mai na fa zo har yanzu ban ga wanda ka ce zan zo in gan shi, har yanzu bai kira ni ba. Sai ya ce min to ka in damu. Kawai can da safe wata rana kawai na tashi bacci, kawai sai na ga an kira ni. Sai wani ana ce mishi, shi ma dai a wurin yake, ana kiran shi Austin a wajen. Sai ya ce min an ce na zo Lagos kwana 10, me nake yi har kwana 10 ban zo na yi abin da zan yi na tafi ba? Sai na ce to ai ban san ta inda zan fara ba, tunda na riga na zo kuma an ce za a kira ni, kuma yanzu ba a kira ni ba. Sai ya ce to in zo nan head office ɗinsu koyi na wannan Ikeja. Na tafi head office ɗin, na je na same su, na samu Victor ɗin. Da na samu Victor sai ya ce ma Victor ɗin ya kawo ni gurin shi, office ɗin shi. Da na je muka zauna da shi, mun kai magana da shi. Ya ce ni ne mai kamfani. Na ce ba ni ba ne mai kamfani. Ya ce sun bani contract. Na ce ba su bani ba. Me yake tafe da ni? Na gaya mai gashi gashi duka, na mai bayanin komai da komai. Sai ya ce to gaskiya su in banda albarkacin ma wanda ya turo ni wurin su ma ba za su saurare ni ba, saboda su ba su da contract da ni.
Tunda ba kai ka ba su motoci ba.
Suka ce to
sun kama motoci da wani laifi ne da ake musu.
Yawa, suka ce to abin da yake faruwa, wannan short ɗin da motocinka suka yi, ba ma saboda shi kaɗai aka kama motocina ba. Shi mai kamfanin ma suna bin shi kuɗi wajen miliyan 70 da wani abu suke bin shi. Kuma an kira shi ya ƙi ya zo, ya ƙi ya ce wani abu. To shi yasa suka riƙe shi dan.com ɗin ba.
Shi wannan Daniel
Suka ce suna bin shi wannan kuɗin, kuma ya ƙi ya zo ya musu magana. Suka ce in kira musu shi a waya. Na kira shi. Da na kira shi suka yi magana da shi, sai ya ce su yi wannan ɗin ya bashi lamban wayan shi, zai kira shi daga baya. Da ya ce zai kira shi, suka gama magana, sai ya ce mun to ni yanzu in yi haƙuri in koma Kaduna, za su kira meeting da ma'aikatansu da 'yan sanda da waye duka za su zo, za a yi ɗaya, za a yi magana akan wannan magana, saboda mutanen sun musu ɓanna sosai, sun saida musu da kaya da sauransu dai duka da ya gaggaya min dai.
Su dan.com.
Su dan.com ɗin suna bin shi kuɗi kuma ya saida musu da kaya. Kuma ko a lokacin duk motan da ya zo, in dai baka taɓa musu kaya ba, za ka sauke kaya ka tafiyanka. Amma duk wanda aka riƙe a wurin to mai laifi ne. Duk wanda aka riƙe ya musu laifi ne. Mutumin nan in ba ni na kira shi ba, shi ba zai kira ni ba. In aka yi wata 2, 3 na kira shi, Shi Dan ɗin sai ya ce in kawo takardun mota, maza maza in aiko da takardun mota.
Shi Dan.
Idan na bashi takardun mota ba zai ƙara kira na ba, ni ba zai kira ni ba sai bayan wata 4, 5 na ƙara kiran shi, sai ya ce mun ba su yi kyau ba wannan takardun motan da na kawo mai, in ƙara yin original masu kyau ne in aiko mai da shi. Shi ya hana lauya ya je kotu a bani motoci na. Sai in je in yi sauri in ƙara yin wasu takardu, in je in yi photocopy, in ƙara aika mishi. Sai ya ce to in jira shi, in bashi sati 2. Sati 2 sai ya ce lauya ya ce a bashi nan da wata 2. A haka haka ranar sai ya kira ni, sai ya ce yana so in tura mai da kuɗi 600,000 kowane mota, zai ba mu lauya, zai je kotu ya an so court order ya zo ya a fitar min da motoci na. Na ce to ni yanzu ka riƙe min mota shekara 2 suna zaune a wurin nan, an kwakwance tayoyi, an sassace komai a jikin motocin nan, kuma yanzu ka zo ka ce min ɗauki wani kuɗi in baka, ina na gansu? Ba ni da wannan kuɗin. Wato shikenan ba damuwa, kawai zai kira ni. Shiru shiru shiru, ba wani magana. Shi ya haya in na kira shi sai ya ce shi ma in ya kira shi ma baya ɗaga wayan shi ma gaba ɗaya, gara ni ma yana ma ɗaga waya na ma shi mutumin. To takardun motan da yake ta ansa yake ta ansa, shin ya je kamfanin nan ya ba su a maimakon bashin da suke bin shi ne?
Ya ba su motocin ne? Ya aka yi? Ni ban sani ba. Ba wani magana, ba komai, ba abin da yake gaya mun. Kawai ya samun ido kawai. In dai magana wani lokaci ma sai ya hauna da faɗa kawai. Ya fara faɗa, ya fara faɗa, sai dai ta bashi haƙuri kawai.
Yanzu jama'a, kun ga wani abu a maganan nan. Wanda yake ƙoƙarin ya tallafa ma wasu abubuwa, ya tallafa mana akan wasu abubuwan da yanda za su zo mana da sauƙi, kusan shi ake so a kashe a nan. Mai ne suke kaiwa wanda man bai kai adadin kuɗin da kamfanin Dangote ta ɗauka ta ba su ba. Yanzu wannan almundahanan Allah kaɗai ya san nawa kafin ma a gane irin man da suke kaiwa wanda bai kai ba, wanda aka yi a baya. Ai ina ga wannan ƙila kaɗan ne a cikin abin da ya fito. Kuma shi wannan bawan Allahn bai san zaune ba, bai san tsaye ba, an kama motocin shi a kan laifin da wannan Dan ɗin. Kuma wani abin mamaki da za ku sha mamaki a kai shine ni na kira Dan ɗin nan kafin mu shigo cikin ɗakin shirye-shiryen nan. Sai ce min yayi zan aiko maka da namban lauya na, za ku yi magana da lauya na. Ya ce min ai ya je kotu akan maganan, ya kai kamfanin Dangote kotu akan maganan. Saboda haka sai na ce to tura min takaddun kotun kenan, wasu muhimman takaddu wanda suka shafi wannan ƙaran da ya kai a kamfanin Dangote, saboda mu fahimci ma shi ƙaran me ya kai akan wannan bayanin da aka ma wannan bawan Allah. Kun san dole sai mun samu wa'innan takaddun. Ya ce har kotu ta ba shi oda cewa a je a ɗauko motocin, haka ya faɗi ko?
Sosai.
Mun yi rekodin ɗin shi, yana nan
Haka ya faɗa.
To turo mana wajen awa 2 kenan yanzu da cewa a turo wa'innan abubuwan zuwa yanzu, da cewa zai haɗa mu da lauya zuwa yanzu. Sannan lokacin da ya karɓi motocinka ya kawo lauya ne?
Bai kawo ba.
Yanzu kuma sai yake nuna mana yana so, kuma sannan kamar yadda ka faɗi cikin ɓacin rai haka yake magana. Kun ga yanzu sai mu kira shi sai ya gaya ma duniya sanda zai zo ya kawo mu bawan Allah nan motocin shi. A ba mu babanmu coach abin magana. Kafin a ba mu babanmu coach, ka ba mu namban shi Daniel.
Dan Hajiya, Kafin a kira shi Dan ɗin.
Na'am. Eh.
A gaskiya wannan mutum da Dan ba su da wani harka. Dan bai san shi ba, bai san Dan ba. Me sunan abokinka da ya karɓi motoci a hannunka?
Shi Madu ne ya ba ma Yahaya mota.
Wanda ya karɓi mota a hannunka shi zaka kama ya baka kuɗinka.
To, kafin nan har Yahayan mun yi magana da shi.
Ka san dalili? Dan ko ranar da ya je Dangote a yadda yake yin bayani, ba su san shi ba, ba su da kwangila da shi. Wanda ya kawo musu mota Dan shi ya kawo musu mota. Su harkansu da Dan ne. Shi wannan abokin naka shi ne ya kamata ya baka motocinka. Shi ka ba motoci hannu da hannu. Shi ya roƙe ka ka ba shi motoci saboda ya yi wannan harkan da shi. Kuma daga Kalaba ka ce aka ɗauko man ko?
Kalaba.
Daga Kalaba zuwa Obajana ya za a ce sati biyu. Sati biyu suna hanya.
Yanzu
kuma shi ɗin yana ta ƙoƙarin ya baka baki cewa wai akwai kar ka damu, akwai abin da ake yi motocin ga shi ne zaka.
Kana ji babanmu coach? Shi har Yahayyan ma banda shi wannan har Yahayyan na kira a waya. Wanda shi yaya ma ƙarshe ce mun yayi shi in ana so ya zo nan ma zai zo. Amma Dan an kai Yahaya har police station. Dan ya aka nemi Dan har tracking ɗin shi kamar an yi shi Dan ɗin ko?
An yi tracking ɗin shi. Ana ta magana da shi dan da ya ji an fara kiran shi sai ya kira ni. Me yake faruwa ne? Na ce to maganar motoci na ne. Ya ce to in yi haƙuri magana yana kotu da Allah zai kawo court order a jiya an so motoci. Tunda ko a lokacin da aka ba da motan ai yana ta kira na Dan ɗin ai da aka ba shi
motocin. Shi ya je karɓi court order cewa zai karɓi.
Shi yake ta kira na Dan
ɗin. Abin da nake so a nan Dan Hajiya, abin da muke a nan muna bin ƙa'ida ne. Muna bin ƙa'ida ne. Kuma a hukumance muke duk zantar da abin da muke zantarwa a nan. Muna bin ƙa'ida kuma muna bin shi a hukumance. Ko kana so ko baka so za mu gaya ma gaskiya. Don mu a nan gaskiya muke faɗa. Saboda ba don mutum muke yin abu, don Allah muke yin duk abin da za mu. Shi yasa kaga Allah yana taimakon mai gidanmu, yana taimakon mu.
Gaskiya ne.
Wannan abokin naka Ba magana ya zo nan ba ne. In ya zo nan, in kama ne ma shi za a kama. Saboda shi ka ba dukiyanka. Ka san Dan?
Ni ban san shi.
Ka taba ganin shi?
Taba ganin shi.
Ka ba shi motocinka?
Ban ba shi mota ba.
Malam, abokinka ya zo.
Ka ba mu abokinka.
Abokinka da ka ba Moto shi ya zo ya yi mana bayanin yadda ina motocinka suke, ina dukiyanka yake. Daga nan sai mu san inda za mu fara. Amma maganan Dan bai taso ba. Shi ne yake da harka da Dan, kai da shi kuke da harka. Maganan gaskiya guda ɗaya ne.
Shi abokin nawa shi ya ba ya hayya shi, shi ya ba ya hayya mota.
Ka ba mu number shi abokin naka.
Dukansu biyu. Kai dai wanda ka ba mota shi ne ka sani.
Shi Madu ba.
In kai da ka ba Madu mota, Madu ya ba Haya, kai ba ruwanka da Yaya. Madu, ina motoci na?
Haka ne.
Wani a tura ka je kai kwana 10, ya za a yi ma yanzu saboda Allah mutum ya ɗauki abin ka ya bashi? Kamar yanzu ne ni da ɗan hajiya, sai ita Mommy Police sai ta ɗauki kuɗinta sai ta bani, sai ni in ba ɗan hajiya. Sai idan Mommy Police ta tambaye ni na kuɗin nan, sai in ce ki je wurin ɗan hajiya. An taɓa yin haka? To, abin da ya faru kenan a nan ai.
A lokacin da muka je gun 'yan sanda, shi Madin da ya kawo ya hayya sai ya ce yanzu shi bai da kes da ni yanzu.
Ka ji irin magana.
Shi da ya hayya, ni da ya hayya ne yanzu.
Mai gida? Mai gida, shi wannan ya hayan Madu.
Madu ko ya Hayya. Eh, Madu.
Ka ba motoci, ka kawo Madu.
Eh. To shikenan.
Madu shine zai gaya mana inda motocinka suke.
To.
Yawa. Amma wani dogon cewa wai ka je ka samu wannan yana da court order da sauransu, duk wannan ba maganan ka ba ne. Ba ruwanka da shi wannan.
Gaskiya ne.
Ga wanda ka ba motocinka, shine ya dinga baka baki ai. A karka da motocin nan za zo, a motocin nan su shiga.
Dan muna Saudiya-
Ai ko lokacin da kai magana da shi wannan mai sunan shi wanda yake Lagos din, shi mai kamfanin.
Mai kamfanin.
Ba ka da harka da shi da har zaka ce zaka nemi namban shi a baka namba ko motoci su shiga za su fito ko ba su shiga ba. Kai ba ruwanka. Wane kai na sani, kai na ba motoci na. Idan motoci na suka shiga nan wurin ba su fito ba, kai zaka damun da motoci saboda kai na ba.
Haka ma muka yi.
To kuma yanzu ka je kana ɗauko wanda baka yi harka da shi ba.
Amin.
Yanzu ka ba mu namban Madu sai mu sake kiran shi. In za a gyara. Namban Madu ita za mu kira yanzu. Sannan masu kallon mu da saurare, in ba ku manta ba, akwai wani korafi da wata mama da ta kawo mana daga Sokoto akan maganar mota da ta ba wani zai mata fenti ya cinye mota. Babanmu ya mata alkawari cewa zai cika mata da kuɗin da take da shi wanda aka bata ya sai mata wata mota. Kun tuna da maman? To yau insha Allah za mu kira ta saboda ta turo da account number a tura mata cikon kuɗin da babanmu ya mata alkawari cewa za a tura mata ta sai mota. Insha Allah. Saboda mama ta kira ta tabbatar mana da cewa wa'incan kuɗin da ta yi alkawari cewa akwai su, an ce akwai su ɗin.
Namban Madu nake kira, kamar yana kan layi. Amma su uku muke kiran mutane anan, na kira shi na ɗaya. Bari zan ƙara kiran shi.
Okay.
Yana kan layi.
Assalamu alaikum.
Masu uku muke kiran mutane anan, na kira shi.
Hello.
Bari zan ƙara kiran shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka da barka da yamma.
Sunana Usaini Abdulkadir Dan Hajiya. Za ka ɗan rage sautin akwatin rediyo ko talabijin ɗin da kake amfani kake kallon shirin nan da shi.
Barka gajiya. Ya gajiya.
Lafiya lau. Za ka rage ƙaran muryan sautin rediyo ko akwatin talabijin da kake kallon shirin da shi.
Oh, ina ma cikin mota, ina tafiya, na kashe rediyo.
To yawwa, na san ka riga ka fahimci wa ke magana, amma dai zan gabatar da kaina. Sunana Usaini Abdulkadir Dan Hajiya, da ni da kai muna kai tsaye a rediyo da talabijin na Human Rights Radio and Television. Sunan shirin mai Brekete Family Arewa.
Barka da zuwa, gajiya.
Lafiya kalau.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Sannu.
Yawwa. Ka ji korafin ai da muke magana a kai tunda na ji shirin kake saurara.
Gaskiya yanzu nan ma ina cikin tafiya, amma ban samu na kunna kenan, na ji kuna shiri na wani fenti ne ko mene ne?
A'a. Shirin da
Amma ban
muke yi yanzu ƙorafi ne da aka kawo na motoci guda uku wayanda ka karɓa daga hannun abokinka mai suna Alhaji Musa.
Alhaji Musa Adamu.
Alhaji Musa Adamu. Wanda ka ba ma wani Yahaya, Yahaya kuma ya ba ma wasu mutane wanda za su je su kai diesel zuwa kamfanin Dangote.
Haka ne.
Kuma motocin nan har yau ba su fito ba saboda wasu matsaloli wayanda suka zo suka biyo baya.
Gaskiya. Haka ne.
To kuma motoci dai kai ya ba mawa.
Haka ne.
To kaga idan yanzu muka kira ka muka ce a hannunka muke buƙatar motoci, hakan daidai ne saboda kai ya ba ma motoci daga farko.
Haka ne.
Yawwa to. Muna sauraron ka.
To yanzu dai ka san duk wani abun aka ce Allah ya rubuta abu zai faru, zai faru. Tunda ni ma ba wai na san mai kamfanin nan ba, kawai nema ne ya kawo haka, kira na ya shi yaya. Shi yaya ya kira ni na bashi motoci na, suka je suka fara aiki a wurin shi. Da suka ɗauko kaya zo ɗaya biyu, sai na ga sun zo sun sauke babu wani damuwa. Sai ya ce motoci na su koma mana, akwai raguwan kaya. Ya ce ma akwai raguwan kaya, to wancan kayan da mai basu, tunda ba shi ne mai kamfani ba, kamfani wani ana ce mashi Alhaji Idris, to a can ya basu kaya na farko. To da suka koma na biyu, a sha ya basu kaya ne akan kamfani wannan me yake da suna, Dam. To shi Dam kuma ashe yana da damuwa tsakanin shi da kamfanin Dangote. Kaga mu ba mu sani ba, iya mu ba su motoci ne su biya mu kuɗin dako. Shi kuma Alhaji Musa abokana muke, tunda ba wai yau ba, ba jiya ba, mun daidai tare da shi. Saboda duk kowane lokaci ya samu aiki mai kyau na ci gaba yana kira na. Maganan gaskiya. Zai kira ni neman bashi motoci su je su ɗauke kaya, in an biya kuɗin dako ya biya ni. To shi ni kuma da na zo na ga haka, akwai lokacin ya tura wasu motocinsa sun je Kalaba, sai na ga kamfanin da za su ɗauke kaya ba su samu lodi ba, yadda nawa kuma suka je sun samu kaya sun ɗauka cikin lokaci. Sai na mai magana, sai na sa wanda ya ba motoci na kaya ya ba motan shi kaya lokacin. Suka ɗauka, wani ana ce mai, wani direban shi ana ce mai, su biyu ma, wani Abdu, wani Murtala.
To ka riƙe waya ga Ka riƙe waya ga mai gidanmu yana kira a waya.
Suka zo suka sauke. Suka zo.
Bari mu haɗa kiran da shi tukuna. Ka riƙe wayan, ka ci gaba da bayaninka.
To sai na ce, ah, tun daga akwai wanda ya bani kaya kuma motocin da sun ɗauka sun zo sun sauke cikin lokaci. Tun da kaya motocin da naka na ga sun kwana biyu ba su yi lodi ba, bari mana ma wancan magana in suna da raguwan kaya ya ba su. Sai bani mota biyu lokaci, sai na tura ma shi yaya. Sai ba su suka zo Obajana suka sauke kayan su lafiya lami lafiya suka fita. To koma wanda suka yi, shi wancan kamfanin ba kayan su bane, a sha kaya na ɓangaren wannan Dam ne. Yaya kuma kaga ba mu san wani kamfani ma ya ba motocin mu kaya ba, tunda kaga mu yaya dai muka sani muke tura ma motoci. Shi na da motoci Musa da nawa muka tura ma shi yaya. Shi yaya kuma da ya loda su a kamfanin Dam.
Kana ji?
Da suka
Na ji bayananka. Duk da dai ba ka kai ƙarshe ba ne.
Da ya loda su a kamfanin Dam, sai suka zo Obajana. A sha kamfani Dam yana da problem da kamfani. Sai suka riƙe motocin. Kaga ni ban san Dam ba, yaya na sani. Lokacin na zo nan ne muna Saudiya mu tare da Alhaji Musa, na ci abu ya zama haka, sai na kira yaya na ce bani namban.
Ka riƙe wayan ga babanmu kamar yadda na gaya ma a kan layi. Assalamu alaikum sa.
Amin wa alaikum assalam. Dajiya.
Na'am sa.
Shi wannan Madun nake wannan bayanin yanzu?
Eh.
Shi wannan wanda ya yi wannan bawan Allah ya ɗauki motocin shi ya bashi.
Ya bashi, eh, shi ne yake kan layi yanzu.
Wanda ke ce mishi ya yi haƙuri za a yi kaza, a yi haƙuri za a yi kaza.
Shi ne, eh.
Eh, Madu.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya gajiya ibada.
Alhamdulillah. Motocinka guda nawa ne na safara da wannan business da kake yi?
Lokacin motocin ni kai na lokaci motocin guda biyu.
Yanzu motocinka nawa?
Motoci na ba su wuce ƙwaya biyu ba.
Kwaya biyu.
Eh, amma menene, ka san aikin namu sai
Motocin shi guda nawa ne suka makale?
Motocin shi da suka bakare guda uku ne.
Guda uku.
Guda uku.
Yaushe za a sako mishi motocin shi? Duk da yake an yi ɓarna da sauransu.
To, ai Shine muke kan wannan bayani. Ka san abu ya zo haka.
Madu.
Kana ji na ko?
Madu.
Na'am.
Ka yi ƙoƙari a fitar ma da bawan Allah nan motan shi, in ba haka ba labarin ba zai yi kyau ba.
Kana ji ko?
Wannan abin akwai wasa da hankali, akwai yaudara a ciki. Akwai rainin hankali a ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Min wa alaikum salam.
Yauwa, kana ji na ko?
Ina jin ka.
Duk wani abun da zai faru da shi Alhaji Musa, yanda kamar ya faru da ni ne. Saboda kaga dai ana zuwa arziki ne ya hada mu kuma abokana muke.
A'a. A'a.
Lokacin da za mu yi aiki na kaga ni kaina da na ga mota Alhaji Musa a tsaye bai aiki ba, sai da ƙarfi na ya kare. Lokacin kira ne na ce tunda wannan abu ya faru, wanda ka ba motocin na su ba su da kaga wanda na ba motoci na. Kuma lokacin ya loda su suka zo suka sauke kaya lami lafiya. Sai da suka koma na biyu, a sha ba wancan kamfani ya tura su ba, kamfani dam ya tura su. Lokaci wancan kamfani wani Alhaji Idris ya tura su suka ɗauke kaya shi yaya. To da ya tura su kamfani dam, da suka zo Obajana ba mu san shi dam yana da problem da kamfani Dangote ba. Mu kuma kaga dam ba mu san shi ba. Ya, ni yaya na sani, Musa kuma kaga ni na san Musa, ni Musa ya sani. Da abu ya zaka na ce, yaya me ya kawo ka? Sai ya ce a kamfanin da ya ɗauke aka ɗauke kayan ba kamfani na wancan ba ne. Shi wannan mai kamfani ya da problem da Dangote. Da abu ya zo na ce yaya ce na kaga wannan abu zai yiwu ba, na sa yaya ya zo garin na zo biyu. Saboda mu da Musa ma na ce Musa ya ce na ce ka san abin da zai faru? Ya ce a'a. Na ce kada yaya ya ga kaman ko wani abu ne. Ni ya kamata ni ma daure ni. In ka kama ni, kagan ka kama ni yaya zai tabbatar wannan abu fa ba magana wasa ba, saboda dukiya ya wuce wasa. Muka fita sai na kwana ma a sel saboda yaya zai tabbatar na sel akan wannan magana. Da yaya ya zo na ce to ga wanda na ba mota a riƙe shi.
Madu, Maganan tsare mutum a Najeriya mu wannan ba wani abu ba ne.
To, kana ji ko?
Mun saba ganin, tsaya da Allah, mun saba ganin irin kyasa-kyasa irin wannan na cin amana da sauransu. Don an kulle ka, ni yanzu ba zargin ka nake yi ba. Amma Malam Madu.
Na'am.
Mu baka nan da kwana nawa ko nan da sati nawa ka dawo ka gaya mana yadda za motocin shi guda uku za su fito.
Kana ji? Hello?
Eh, ina jin ka.
Ni abu ɗaya ne, ka san an ce ta yadda aka hawa tana ake sauka. Ta yadda aka hawa tana ake sauka, ko ba haka bani? Kuma duk abin da zan yi karya a ciki, kada Allah ya bani ikon yin shi. In na ma Musa karya yau a rayuwar nan ba gane ni ba, gobe kiyama zan biya mashi, ko kuma na mashi wani abin da ba daidai ba Allah zai saka mashi. Ban taba ma Musa karya ba akan wannan abu, saboda Musa ba wanda zan ma karya ba ne. Da ya fara ce Musa ya ce na Yawwa, ban ɓoye mashi ba.
Yanzu ba maganan ƙarya a ciki, kawai muna maganan mafita ne. Rabu da maganan Allah da Annabi, maganan ƙarya da gaskiya.
Motocin nan. Ina zuwa mana. To ai kai baka saurare ni ba.
Ka gane wannan dogon bayanin ba shi ba ne. Yaushe motocin shi za su fito?
To ya kake son yi ne?
Ha?
Ya kake son gaya ma?
Ba
Ma karya kake so? Ni ba zan iya ma karya ba. Da wannan abu ya faru na ce to ga wanda ya loda motocin nan, shi ya san hanyar da aka bi motocin da suka shiga kamfani, shi zai zo ya mamu bayani kuma ya gaya mamu yadda motocin mu za su fito. Na kira yaya, ga yaya, ga ni ga Musa. Ka gani ko ni ban san dan ba, yaya na sani. Na kira yaya ya zo garin nan, na ce ga ni ga Alhaji Musa, gaya mana ya za a yi motocin Alhaji Musa su fito. Tunda ni ga wanda na ba motoci ya zo, ga ni ga shi ga Alhaji Musa. Shi ya gaya mani abin da ya za a yi motocin su fito, tunda shi ya tura su kamfani, ni kuma na zo da shi, ba ni na tura su kamfani ba, ba sa nuna a jikin webi ba, ban san ya aka yi loda masa kaya ba, mun kawai mun tura mashi motoci ne, yana ma motoci mu lodi a biya mu kuɗin da ko.
Kuma ba shi ne na farko ba. Ba shi ne na farko ba.
So 10 nawa kuka yi ka ba shi lodi?
Wani kaina da yaya ina ganin lodin mu da shi zu biyu biyu ne kawai. Na farko an yi, na biyu kenan aka shiga wannan damuwa.
A to kuma ana magana wai ba na farko ba, da kaman kun yi so 10 ko so 20 da wani abu ne. Amma a wannan aikin da muke yi yawan shekara 30 da wani abu ina wannan aikin, na ga inna aboki ya ainihin ya yaudari aboki, na ga inna dan uwa ya yaudari dan uwa. So irin Jira don Allah, na barka kayi magana, ka bari ni ma in yi magana.
Kana ji, azumi muke yi. To ina jin ka.
Shi Malam Musa bai san kowa ba, kai ya sani. Kai wanda ka haɗa shi da su, shi in ba dan ma Malam Musa irin ya ma yi kuskure ya saurari wannan zancen wai a kira wane ne ya zo ya yi bayani ba, ba wani bayani da zai ji. Bayani kawai kai ya sani, kai ka san waɗanda ka sani, ka haɗa ka ba su motoci, shikenan. Amma wani a zo ana wa mutum wasa da hankali shekara da shekaru. Wannan maganan da na shiga, ni ina iya buga ma kamfanin Dangote waya a warware wannan magana, amma ba tare da an cuce su ba.
Wallahi muna buƙata haka. Gaskiya muna buƙata haka.
Ba tare A'a, malam, malam, ba za ka jira do Allah.
Gudunmawa muke nema in akwai wani hanyar da za ka bi.
Ina ɗajiya?
Na'am sa.
Ina complainant ɗin nan yake? Yana ji na?
Gashi nan sa.
Ga ni ranka ya daɗe.
Eh, yana jin ka.
Wannan madun shi za mu riƙe. Motocinka na hannun Madu, ba wani bayani da zai mana.
To ranka ya daɗe.
Duk wani zaƙin baki, Allah nabi wane ne, mun daɗe mana jin irin wayannan.
To ranka ya daɗe.
Masu rantsuwa da akan ƙarya ma mun gansu.
Gaskiya ne.
Ɗajiya.
Na'am sa.
Ku ba shi sati 2.
To.
Idan bayan sati 2 wani magana nan, wani an magana na kotu, wane ne mu za a kama wannan iskancin? Ku ba shi sati 2, bayan sati 2 za mu kira shi. Idan bai yi abin da ya dace ba, zai ga abin da bai dace da shi ba. Sai an jima.
Malam Madu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata ya saurare ni neman sauka.
Malam Madu.
Ka san, hello, kana ji na?
Ba ka ji saƙon ba?
Eh, na ji, kana ji na?
Allah ya kai mu zuwa sati 2, Malam Madu.
Hello, kana ji na?
In za a gyara. In za a gyara.
Gyara. Amin dan alfarma annabi. Amin amin. Amin amin.
Malam Musa.
Na ranka ya daɗe.
Za ka je ka zauna zuwa sati 2.
To.
Da aka ba ma shi Madu.
Madu.
Sai ya zo ya kawo mana motocinka in Allah ya yarda.
To Allah Ubangiji ya sa haka. Allah ya sa haka. Allah ya sa haka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ka aje abin magana kawai ka je ka zauna.
To ba damuwa, na gode.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu za mu kira mama.